Abdullahi Filan da yadda Allah zan ci gaba da kasancewa da mai sauraro daga yanzu har zuwa ƙarfe 10 na safiya. Yanzu agogon mai na cewa ƙarfe 6 da kuma nan gaba kaɗan akwai labaran barka da asuba da fatan za a tara.
Wanda ya karanta kul huwallahu a jere, kai malam, muna fa asara ba ya karama ba. Yanzu nan yau da za a matse mu na wallahi ko wanda bai yi ba. Yace wanda ya karanta kul huwallahu so 10 a rana a jere, za a gina mai wani katafaren bene a cikin aljanna. Sai Umar ya ce aiko za mu yi da yawa. Sai ya ce Allah ya fi ku da yawa, ku yi da yawan ku gani ko za ku kure. Ya ce aiko dan za mu yi da yawa. Sai ya ce fallahu akthar, Allah ya fi ku da yawa. Ka daina sakaki, rashin istiqama matsala ne. Zai iya yiwuwa radda za a yi rabon ranar ne ba kai ba.
Wannan saƙo ne daga mita
Mita 93.1 zangon FM, Arewa Radio, faɗi ra'ayinka.
Karfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran barka da asuba.
To za a ji cewar gwamnatin jihar Kano ta yi mi'ara koma baya kan mataki ta ɗauka na hana baburan da sahu bin wasu titunan cikin birnin Kano. Da yiwuwar ɗalibin da mai ɗakin shugaban ƙasa ta sa aka kama ya rasa damar rubuta jarabawarsa ta ƙarshe a ranar Litinin mai zuwa. Gwamnatin tarayya ta amince da wani sabon tsarin harsuna na ƙasa da za a riƙa koyar da shi a za a riƙa amfani da shi a makarantun firamare da ke Najeriya. Da ƙetare, shugaban ƙasar Afirka ta Kudu na fuskantar tsige shi daga kan kujerarsa saboda wata badakala. To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da safiya, da fatan an waye garin cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Alhamis, 7 ga watan Jumada Ula, shekara 1444 bayan hijira tafiyan halitta Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madinatul Munawwara, daidai kenan da 1 ga watan Disamba na shekara 2022 miladiya. Sunana Abdulmumin Abakar Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Gwamnatin jihar Kano ta janye matakin da ta ɗauka na aiwatar da dokar hana zirga-zirgar baburan adaidaita sahu a wasu titunan cikin birni. Manajan darakta na hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Kano, Karota, Baffa Babba Dan Agundi, shine ya tabbatar da hakan yayin ganawa da manema labarai da yammacin jiya. A cewar sa, gwamnatin jihar ta fahimci cewa manyan motocin bas ɗin ba za su wadatar su maye gurbin baburan adaidaita sahu ba a yankunan da abin ya shafa. To sai dai ya yabawa matuƙa baburan na adaidaita sahu a Kano bisa mutunta umarnin da gwamnatin jihar Kano ta bayar tun da farko.
To a hannu guda kuma, gwamnatin jihar Kano ta sanya hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna da shugabannin ƙungiyoyin matuƙa baburan da sahu da na direbobin tasi a jihar nan domin rarraba motocin haya guda 50 da aka siya ga wasu mambobinta. Daraktan hukumar zuba jari da kula da kadarori ta jihar Kano, Dr. Jibril Muhammad, ya ce hakan zai maye gurbin motocin safa na bas 100 da aka samar a jihar Kano. Yana mai cewa an sayi kowane motocin ne akan kuɗi naira miliyan 3,700,000, inda za a baiwa direbobin akan naira miliyan 4.5, inda kuma ake sa ran za su biya cikin watanni 36. Muhammad ya ce dole ne waɗanda za su ci gajiyar su biya kafin alƙalami kenan na naira 250,000 tare da biyan naira 4,000 kowace rana cikin shekara 3. Kazalika ya ce kowace motar tasi da za a bayar na ɗauke da na'urar bibiya. A don haka ana sa ran direbobin za su tuka ababen hawan ne cikin ƙwaryar birnin Kano domin maye guraben motoci na safa na bas kenan. Bugu da ƙari, ya ce shirin wani haɗin gwiwa ne tsakanin gwamnati da masu zuba jari, saboda haka gwamnati za ta riƙa cire kasanta daga cikin kuɗaɗen da fasinjoji ke biya a kowace rana.
Kowace mota tana da taka. Idan ka dan taba wannan taka dan kan a san inda kake, to za mu ɓace motar mu kuma mu kai ƙara. Saboda haka direbobin nan ku ya kamata ku san, ku representative na union, ku ji wannan da kunnen ku. Motocin nan ba za su fita cikin ƙwaryar Kano ba. Ba za ka ɗauki motar ka ce kai ka kai ta Zaria ba ko ma nan Kura, don ya kata kenan cikin ƙwaryar Kano nan. Idan ta fita za mu kashe ta kan hanya. Muna da wannan abun da aka sa ciki, mu switch it off. Idan kuma kai tamfana da wannan, za mu kai ka ƙara kuma za mu karɓi motar mu. So yanzu motocin nan yau za a ba su ɗauki motocin nan su je. Amma kamar yadda nake, kowane direba sai fa direba ya yarda cewa direba ne na ƙwarai, an tabbatar da cewa ya iya mota, ya san mota.
A nan kuma, gwamnatin jihar Kano ta bullo da tsarin biyan kuɗin mota ta hanyoyin zamani na sabbin motocin safa-safa guda 100 da ta sayo na tsarin sufuri ga al'umma, inda za a masu hawa mota za su riƙa sanya kuɗi a wani kati na musamman domin hawa motar. Mataimakin shugaban kamfanin sufuri na jihar Kano, Alhaji Yusuf Yakasai, shine ya bayyana hakan a jiya yayin wani taron manema labarai na haɗin gwiwa tare da shugaban hukumar zuba jari da kula da kadarorin gwamnati, Dr. Jibril Muhammad, don ƙarin haske kan shirin. Yakasai ya ce sun raba sama da katina 18,000 kyauta ga fasinjoji a lokacin gwajin shirin, kuma za a ci gaba da rarrabawa kyauta. Ya ƙara da cewa ana sa ran fasinjoji za su sanya kuɗi a katin su, inda za a cire musu kuɗin sufuri da ya kai ₦300.
Motocin nan za mu samar da kyamarori a ciki, in ma an ƙoƙarin a wani abu wanda bai dace ba, muna da rekod. Kuma katin nan kai za ka sa kuɗi a ciki, kuma tafiyar da za ka yi daga ko ina, daga end to end, ₦300 ne, daga Jogana har zuwa Bata 300 ne. Amma in ka sauka akan hanya, za a yanki iya adadin abin da yake daidai kuɗinka. Kuma mun yi grading ɗinsa. In ka taso daga Jogana za ka sauka a Ɗan Zaki, ₦50 kawai za ta ɗauka. In za ka sauka a Gunduwawa ko Tokara, ₦100 za ta ɗauka har zuwa Yan Kaba. Daga Yan Kaba kuma za ka sauka a nan Munduba, 150 za ta ɗauka. In ka je, in ka za ka ƙaraso Bata, ₦300 ka za ta 250. So kun ga kenan ba za ka yi asara ba, duk inda ka sauka iya nan za ta yanka. An gwada, an nuna mutane.
Kazalika ya ce motocin safa-safa ɗin masu kujera 56 za su riƙa aiki ne daga ƙarfe 6:30 na safe zuwa 8:30 na dare akan hanyoyin da aka keɓe, yayin da motocin haya na tasi guda 50 za su riƙa aiki zuwa ƙarfe 10 na dare. Yana mai cewa nan ba da jimawa ba za a bullo da tashoshi domin sauƙaƙawa fasinjoji.
To, yanda aka janye dokar akan baburan na da sahu, a wani ɓangaren kuma ana zargin jami'an hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci ta jihar Kano da cin zarafin dakataccen shugaban hukumar Muhuyi Magaji Rimin Gado a jiya. Waɗansu mutane biyu daga hukumar sun isa gidan Muhuyi da ke Sharaɗa cikin wata mota ƙirar Honda mai launin ruwan bula da kimanin ƙarfe 6:30 na yammacin jiya domin kama shi ba tare da samun wani umarni da kotu ba, sai dai kawai bisa umarnin da shugaban hukumar Balarabe Mahmud ya basu. Rahotanni sun bayyana cewa wani ɗan sanda mai matsayin insifekta ya yaga rigar Muhuyi Magaji Rimin Gado a lokacin da yake ƙoƙarin tafiya da shi kafin makotan Muhuyin su fi ƙarfinsa, inda kuma daga bisani aka miƙa shi ofishin 'yan sanda na Sharaɗa. Muhuyi Magaji Rimin Gado ya bayyana al'amarin a matsayin wani yunkuri na garkuwa da shi, tare da bayyana cewa jami'an hukumar ba su da wata shaida da za a iya gane su. To sai dai a lokacin da aka tuntuɓi shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci ta jihar Kano, Mahmud Balarabe, ya ce jami'an su sun je gidan ne domin samun wasu bayanai, ba wai domin su kama Muhuyin ba, inda kuma ya musanta zargin cewar sun ci zarafinsa.
Ɗaruruwan ɗalibai mata ne a ƙaramar hukumar Bunkure da ke nan jihar Kano suka ci gajiyar shirin nan na bada tsabar kuɗi domin tallafin karatu a ƙarƙashin wani shiri mai suna Agile da ya samu tallafi daga Bankin Duniya. Shirin na Agile shiri ne da gwamnatin tarayya ta bujuro da shi, wanda ya samu tallafin dala miliyan 500 daga Bankin Duniya domin inganta karatun 'ya'ya mata masu tasowa a jihohi da ake aiwatar da shirin, tare da basu damar cin gajiyar rayuwarsu. A yayin wani taron ƙara juna sani na yini ɗaya da aka yi a ranar Laraba, jami'in wata ƙungiya mai rajin samar da ilimi ga kowa a nan Kano mai suna Skasefa a taƙaice, Awal Halilu, ya ce shirin ya bibiyi makarantu domin lalubo hanyoyi da za a sake inganta tsarin karatun 'ya'ya mata.
Ilmantar da 'ya mace yana da mahimmancin ana so al'umma ta haskaka. Na biyu, mu nuna musu cewa kula da yara mata in za su je makaranta wajen ganin cewa ba a ci zarafinsu ba. Cin zarafi ana magana ko da mutum ya gaya ma ya mace abin da mara daɗi ba ta ji daɗi ba, bai kamata ba, saboda zai iya hana ta zuwa makaranta. Abu na uku, mu sanar da su cewa wannan program na Agile wanda gwamnatin Kano take yi da goyon bayan Bankin Duniya suna fa ba da kuɗi ma yara. Shin al'umma sun san da wannan? In ba su sani ba, su sani. In sun sani kuma, mu gaya musu cewa ga fa abin da ya kamata a yi da kuɗin.
A nasa ɓangaren, malami a kwalejin ilimi ta tarayya da ke garin Bacci, Muhammad Mahadi Abdullahi, wanda ya magana kan ba da kariya da kuma samar da tsaro ga 'ya'ya mata a makaranta, ya buƙaci iyaye da su kare 'ya'yansu daga fuskantar cin zarafin jinsi. Da suke zantawa da wakilinmu Caleb Jacob.
Wasu da suka ci gajiyar shirin da suka haɗu da iyaye da ɗalibai sun yaba da shirin na Agile tare da jaddada mahimmancin da ke akwai ga ɓangaren ilimin yara mata a jihar Kano.
Na ji daɗin wannan abun nan ɗin da aka yi na Agile. Na ji daɗi sosai. An faɗa mana yadda za mu yi wannan muhimmancin ilimin mata.
Na amfani da inna zan kare kaina idan zan tafi makaranta, kuma sannan na san da wa'inna mutane zan dinga ma'amala ta hanyar idan na fito zan tafi makaranta da kuma a cikin makarantar.
Ta wani ɓangaren kuma, lauyan ɗalibin nan da ke jami'ar tarayya ta garin Dutse a jihar Jigawa mai suna Aminu Adamu, wanda aka kama bayan ya wani rubutu akan mai ɗakin shugaban ƙasa Aisha Buhari a shafinsa na Twitter, ya ce ya nemi a bada belin ɗalibin domin ya samu damar fara rubuta jarabawarsa ta ƙarshe a jami'ar ranar 5 ga watan da muka shiga na Disamba. An kama Aminu Adamu ne bayan ya rubuta cewar mama ta yi kiba bayan ta ci kuɗin talakawa, wanda ya wallafa rubutun a shafinsa na Twitter. Lauyan sa mai suna CK Agu ya faɗa manema labarai cewa an gurfanar da wanda yake karewar ne a Abuja, ko bai amsa cewar ya aikata laifin da ake tuhumarsa da shi ba. Ya ƙara da cewa tun a ranar 25 ga watan Nuwamba ne ya nemi a bada belin ɗalibin, amma aka hana. A cewar sa, kotu ta umarci jami'an 'yan sanda da su gabatar da takardar neman bada belin ɗalibin, wanda kuma shine zai sa kotun ta duba kan buƙatar tasu a yau ko gobe, kuma tuni aka yi haka.
Majalisar Zartarwa ta Tarayya ta amince da wani sabon tsarin harsuna na ƙasa wanda ya wajabta koyarwa a makarantun firamare da harshen uwa. Da yake zantawa da manema labarai a fadar gwamnati, ministan ilimi Adam Adamu ya ce umarnin amfani da harshen uwa ya fara aiki ne nan take. Ya ce gwamnati na sanar da cewa aiwatar da tsarin zai wahala, amma ya zama dole a inganta harsunan Najeriya, inda ya ce kowa yanzu harsuna 29 sun ɓace, wanda ya bar ƙasar nan da sauran harsuna 625. Saboda haka ya ce za a amfani da harshen uwa ne kawai a cikin shekaru 6 na farko ga ɗalibai, sannan a haɗa shi da harshen Ingilishi a ƙaramar sakandare.
To, tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Adams Oshiomhole ya ɗora alhakin ƙarancin man fetur da ake fama da shi a faɗin ƙasar nan kan gazawar jam'iyyar PDP wajen gyara matatun man Najeriya tsawon shekaru 16 da ta tana mulkin ƙasar nan. Oshiomhole, wanda ya kasance mataimakin babban daraktan yaƙin neman zaɓen Tinubu da Shatima, ya bayyana haka ne a wata hira da aka yi da shi kai tsaye a gidan talabijin na Channels.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye daga mita 93.1 Arewa Rediyo, tashar Hausa Zalla. Da ce mu.
Ina matasa! Eh, lallai Najeriya ta ɗauki harami, kowa ya ji a jikinsa. Talakawa na buƙatar canji na alheri. Shi yasa da jam'iyyar NNPP ta yi kira, suka amsa da babbar murya, suka ce madugu kafar ka kafar mu. Kasuwa ta taɓarɓare, ilimi ya jikkata, lafiya kuwa tana ta koken rai kwakwai mutu kwakwai. An cefanar da jihar Kano ƙarƙashin gurɓataccen mulki na san zuciya. Shi yasa jam'iyyar NNPP ke fatan kawo muku ɗauki. Me kamar zuwa dai shi akan aika. Ya al'ummar Najeriya da jihar Kano Dabo mai albarka, domin samun makoma ta gari shekara ta 2023, ko tabbata kun zaɓi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin shugaban ƙasar Najeriya, kuma ku zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano, duk a jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari. Wannan saƙo ne daga Alhaji Wada Abdullahi Rano.
Madalla mai sauraro, barkamu da dawa daga sashen tallace-tallace. Mai sauraro na damar kallon labaran kai tsaye ta shafin mu na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Yanzu zamu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa na fuskantar barazanar tsige shi saboda zarginsa da wata badakala ta yin amfani da biliyoyin kuɗin gwamnati wajen tafiyar da wata gonarsa. Ana zargin shugaban ƙasar da yin rufa-rufa akan satar dala miliyan 4 da aka yi amfani da su a gonarsa a shekarar 2020. Wani rahoto da aka bankaɗo da wani kwamiti mai zaman kansa ya gano cewa Ramaphosa ya karya dokar yaƙi da cin hanci da rashawa.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Ta babban bankin ƙasa ya zuba kuɗaɗe sama da dala biliyan 11 da ɗoriya ta ɓangarori daban-daban tattalin arziki a wani mataki na inganta darajar naira daga watan Januwari na wannan shekara, kamar yadda rahotanni suka bayyana, zuwa watan Yuli, kamar yadda babban bankin ya bayyana haka ta cikin wata sanarwa.
Za ku saurari labarin wasanni.
Da ƙasar Mexico daga gasar cin kofin duniya duk da doke ƙasar Saudi Arabia da ta da ci 2-1. A hannu guda kuwa, ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafar ƙasar Argentina ta tsallake zuwa mataki na gaba a gasar cin kofin duniya.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To da Allah, Tudun Wada nan kai da kuma Bauchin Yakubu zai kasance ne cikin na rana kan ma'aunin Celsius na 34. Lafiya Nasarawa zai kasance cikin sanyi kan ma'aunin Celsius na 32. Damaturin Yobe rana ce za a samu kan ma'aunin Celsius na 36. A kudancin Najeriya, Abeokuta da ke Ogun da Kura Ondo za su kasance ne cikin na ɗumi kan ma'aunin Celsius na 32. To abin da ya samu kenan cikin labaran barka da su ba, sai dai kafin mai sallama ga tishin wasu daga cikin kanin labaran.
Tun da farko an ji cewar gwamnatin jihar Kano ta mi'a rakoma baya kan matakin da ta ɗauka na hana babarin adaidaita da sahubin wasu titunan cikin birnin Kano. Da yiwuwar ɗaliban nan da mai ɗakin shugaban ƙasa Aisha Buhari ta sa aka kama ya rasa damar rubuta jarabawarsa ta ƙarshe a ranar Litinin mai zuwa. Da ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Afirka ta Kudu yana fuskantar tsige shi da kakan kujerarsa saboda wata badakala.
Mai da ruwa cikin rijiya ba ɓanna ba ne, karin maganar kenan a wannan rana. A madadin Kolawole Omoni, suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.